Sabon tallafin kuɗi daga CBN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta kuna mana like akan bidiyon domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, ga wani sabon tallafi na kuɗi da CBN ƙarƙashin Bankin Najeriya, wato CBN. Babban Bankin Najeriya CBN ya buɗe shafin neman rance na tsarin kasuwanci ga waɗanda suka kammala karatunsu na digiri, sannan kuma suke da rijista na shaidar kasuwanci, haka zalika kuma suke da certificate na NYSC. Wato dole mai nema ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda suka kammala karatunsu na digiri kuma suka karɓi certificate na NYSC. Baya da haka kuma ya zamana yana kasuwanci, sannan kuma kasuwancin nasa yana da rijista na kasuwanci, wato CAC kenan. Abin da mai nema zai iya nema shine, mataki na farko za ka iya neman, za a ba da, wato waɗanda suke mataki na farko za su karɓa daga naira miliyan 150 na farko kenan. Sannan na biyu za su nemi miliyan 120, sai kuma na uku su kuma za su nemi miliyan 100 daidai, yayin da na huɗu za su nemi miliyan 80, sai kuma na biyar za su nemi miliyan 50. Waɗanda suka cancanci neman wannan rance, ga abubuwan da ake buƙata ya kasance suna da shi. Wato abu na farko, ya kasance kana da phone number, wato number wayarka. Dole ya kasance kana da number waya, number wayar kuma da aka yi linking ɗinta da NIN, wato da katin ɗan ƙasa. Sannan kuma ya kasance kana da BVN, sannan kuma kana da TIN, wato tax identification number, sai kuma email address. Baya da haka kuma dole mai nema ya kasance yana da CAC, wato shaidar registration na kamfanin na kasuwancin nasa. Sannan kuma dole mai nema ya kasance yana da NYSC certificate. So idan ya kasance kana da wannan, to yanzu akwai link a ƙasan wannan bidiyo wanda shine link ɗin da za ka shiga domin ka ga yanda za ka cike shi wannan tallafin. Saboda haka sai a duba description akwai link ɗin, sai a danna. Da an danna kamar haka, za ku ga shafin ya buɗe kamar yadda kuke gani a haka. To wannan shine shafin da za ka shiga domin ka nemi wannan tallafi. Nan inda aka rubuta apply, nan za ka shiga. Amma kafin ka shiga nan wajen apply ɗin, yana da kyau ka duba ƙasa domin karanta dukkanin wasu dokoki da tsare-tsare da shi wannan tallafi suke buƙatar a cike ko a karanta. Da haka sai ka duba nan wurin. Bayan ka karanta, to kuma sai ka koma can sama na inda aka rubuta apply now, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai nuna maka haka instruction ɗinsu. Sai ka duba nan, sai ka danna, sai ka karanta in kana da buƙatar karanta domin ƙarin bayani. Idan kuma ka gama karanta ko baka buƙatar karanta, sai ka danna nan inda aka rubuta proceed. To bayan ka danna, shafin zai buɗe kamar haka, wanda da ya buɗe, to ga nan yadda tsarin form ɗin yake wanda za ka cike. Da farko za ka shiga nan ne. Idan ka shiga kamar haka, to ga shi nan, sai ka zaɓa wanda yanda ya danganci shi sana'ar naka. Ƙaramin kamfani ne, kamfani ne babba da sauransu. To sai ka zaɓa. Yawwa, so bayan ka zaɓa, ga shi nan sauran abubuwan da suka danganci wannan su ma dukkan sai ka cike. So sai abu na biyu shine NYSC certificate number, shi ma sai ka sa a nan. Sai year of NYSC certificate, sai ka shiga nan ma ka zaɓa. Sai kuma nan year of graduation, shekarar da ka kammala, shi ma sai ka zaɓa. Sai kuma personal details ɗinka, wato nan sunanka, nan sunan mahaifi, nan email address, nan password, sai kuma ka yi submitting. To wannan shine wannan hanyar da za ka cike wannan tallafi ƙarƙashin Babban Bankin Najeriya, wato CBN. Da fatan an ji daɗin wannan bayani. Allah Ubangiji ya ba da sa'a ga waɗanda suka nemi wannan tallafi. Na gode.